Bismillahirrahmanirrahim. Tantiriya a gidan yari. Babi na uku. Da yawa sun zama 'yan guy suna neman junansu. Harkar gaba da rashin gaskiya wasu duk a ciki suke koyowa. Rashin kunya, taurin kai da fitsara iri-iri. Duk koyo ake yi a cikin gyaran hali. Naila tana zaune a cikin wata bishiya. Sun ci aiki sun ƙoshi. Tun safe suke nemo a can wani ɓangare suna gyara ciyawa. Sun haɗa uban zufa. Ba su samu Salama ba sai da suka yi nisa. Duk haskenta ta ɗan yi duhu, jikinta furfuru. Ɗan ido ne ya zauna kusa da ita sau ko a jikinsa. Har ƙiba ma wasu ke yi a ciki. Laila bata san sanda hawaye ya fara zubo mata ba. Ɗan Indo ya kalli Jamilu ya yi dariya sosai. Ya ce, ashe dai Jamilu tantiriya kai ƙaramin ɗan iska ne. Da ka ce baka ji kai tantiriya ne. Laila tana share hawayenta ta ce, kana gani a haka zan ƙare rayuwata a wannan masifar? Wallahi sharri aka yi min. Ban aikata niyyar ko kisa ba. Ɗan Indo ya ce, da ka adana kalamanka ba maganin da zan maka. Kawai abin da zan faɗa maka tunda baka da ƙarfi sai taurin kai, ka kiyaye wa mutanen nan rashin kunya. Wallahi wata rana idan suka gaji za su karairaya ka su watsar. Ka yi biyayya, mun fi ka iskanci. Kai iskancinka na daudu ne, amma tunda ka ga muna musu biyayya to kawai ka yi. Kana gani dai a gabanka suka sa ƙarfe suka cire wa Hamisu farcen babban yatsa, kuma ko a jikinsu. Laila ta goge hawayenta ba tare da ta ce komai ba. Kafin ta rufe ido, a cikinsu aka zaɓi shugabanni suna sa su aiki wanda ya kamata na tsafta da gyaran wajen, kamar a makaranta. Mazan sun dawo da tsawa da duka sun kora kowanne aiki. Amma Naila ƙin tashi ta yi suka zane ta kuwa, amma ko gezo da uban taurin kai take. Inda ta ci sa'a duka gidan ƙaunarta suke haka kawai ba su san ba janda ɗinsu ɗaya ba. Indo ce ta ƙwala mata kira da tantiriya, da ke yanzu kowa haka yake kiran Naila da Jamilu tantiriya. Domin ita ta raɗa wa kanta sunan, gata da farin jini Allah ya bata, kowa yana son ta. Suna ɗaga mata ƙafa sosai, amma bata da kunya ga taurin kai. Ta matsi iyayenta su kawo mata ziyara ko za ta samu kayan canjawa da kuɗin siyan abubuwa. A haka sai da ta ga dama sannan ta miƙe ta shiga cikin 'yan gidan suka ci gaba da aikinsu, amma sun rasa dalili ba ta son cuɗanya da maza, sai ta ware kanta gefe. Sannan namiji ba ta bari ya riƙe ta sai idan bata sani ba. Hakan ya tabbatarwa da kowa ta shahara a harkar daudu. Naila tana noma ta kalli wani ɗan saurayi matashi kamar sa'an ta ne, amma ya fi ta girma da komai. Namiji da mace ba ɗaya ba ne ko a halitta. Suna da shiri da shi Amjad ta ce, Amjad, ban taɓa ganin mace ba tunda na zo, gashi har na kusa sati. O ashe kallon mata ma rahama ne. Dariya Amjad ya ce, wallahi ai in ba 'yan uwanki mace ta zo miki ziyara ba, ba za ki ga mace ba. Kai da kake ɗan daudu ina ruwanka da mata? Tantiriya ta ce, to ai mun fi jin daɗin rayuwa cikin mata, su ne muke kama. Allah sai dai irin ku maza haba, shi yasa na ga maza suna ta neman junansu. Ni a danginmu ba mu da mazaje. Samari sai wani ɗan banzan ƙanina ne mai tafiyar tolo-tolo, sai uwata sai ubana, wanda zai iya zuwar min yaya Muhsin ne. Kaga ina da saurayi kuma na san zai zo. Amjad baki ya taɓe ta ce, ɗan uwanka ne fa namiji. Jamilu ya ce, kar ka sa ni kamar ka sani yadda nake son Gambo Beauty ba za a yi ba yadda nake son Gambo namiji. Amjad ya sake cewa, hala kai haraji ne ko kana sex tun a gida. Yo mu ye muna layin gidan kashi, cewar Laila. Laila a ranta ta ce, a gidan nan na san ma cuta ta kama ni ta ciwon sanyi saboda ƙazanta, wallahi har ƙaiƙayi nake ji a gabana, tabbas na kamu da ciwon sanyi. Wani shahararren ɗan daudu ne da ake kira da Skola ya zo wajen Tantiriya yana rangwaɗa ya ce, ƙawas ya kamata na faɗa miki ki yi taka tsantsan da mu. Mata muna kamuwa da ciwon sanyi, in kin ji gaba na ƙaiƙayi sai ki yi magana, za su kai ki asibiti a baki magani. A hayye. Ya tallafe ƙirji ya zaci da gaske Naila Jamilu ne. Suna ta hirar su har kusan dare sannan suka hau layin karɓar abincin dare. Abincin ɗan kaɗan gashi ba daɗi. Masu kuɗi suna ta siyan abin da suke so. A haka ma idan wani ya fi ƙarfinka ya samu ya mazge ka ya ƙwace ya haɗa su cinye. Naila tana layi aka zubo mata miya da ƙaton sandararren tuwon masara. Ta kalli abincin ta ɓata fuska ta ce, kai masu girki ku ji tsoron Allah, miyar kamar yawun kaza haka gwamnati ta ce ku yi.
Wani ma'aikacin cikin fursunonin ya zo zai kwaɗe tantiriya Naila da duka, sai ya ji ya wani shiga ransa, sai ya koma ya makus ya juya. Amma Naila har da tana Allah ya isa, wallahi ma'aikatan har sun gaji da halin Jamilu tantiriya. Duk abin da aka ce kar ya yi sai ya yi. Duk mugunta iri-iri, amma ba ta jin magana. Rashin kunyarta da taurin kanta kullum ƙaruwa yake, saboda ba sa taɓa dukanta. Kowa jinta yake a rai. A tunaninsu ma namiji ne. Washe gari da yamma yau ta samu ta yi wanka. Ɗan Indo ne ya ara mata sabulu, ta fito gabanta yana mata ƙaiƙayi. Cutar sanyi ta kama ta. Ta rasa inda za ta sa kanta. Gashi ba abin da ta faɗa ga abin gashi ba abin ta faɗa ba a gano ta. Dama kayan ɗan Indo ta ara ta barma a jikinta a wanke suke. Ta wanke nata tas ta shanya su. Kayanta suna bushewa ta koma toilet ta shirya ta saka abinta. Yau fes take, sai ƙaiƙayin da gabanta ke mata na hauka. Cikin ɗakin ta shiga wanda yake da malamai a ciki. Gado ma babu na kirki, wasu duk a ƙasa suke kwanciya, ko shimfiɗa babu a masu kwanciya a gado har tantiriya Jamilu. Ta ari bargon Malam Sharu ta ce ba ta da lafiya, ba na aro, ta kwanta ta lulluɓe jikinta da shi. A ciki ta samu ta tattale ƙafa ta hau susa gabanta ba ji ba gani. A hankali ƙasa ƙasa tana cewa a bani cokali, wannan susar sai da cokali. Laila tana susar ta ce yau Bado yana cin ubansa da susa. A fili ashe ta furta. Dariya su malam suka yi, sun zaci iskancin 'yan daudu ne kawai. Malam Jilani ya ce mene Bado? Laila ta ce gaban mata. Ku ba ku ga yayi kama da Bado ba? Ku ba ku ga yayi kama da Bado ba? Bado wannan abin da take fitowa a cikin ruwa. Idan ba ku san Bado ba ku je ku yi bincike. Malamai sai kunya ta lulluɓe su. Malam shiru ya ce dan Allah ka koma cikin 'yan uwanka Daudu. Bai kamata ka zo cikin mu ba muna malamai. Rafiq gida ya shigo cikin takunsa yana ƙamshi, ya yi sallama a gidan. Shi ma wannan gidan da gani kaga gidan mai hannu da shuni. Gida ne na gasken gaske, komai na more rayuwa akwai. Duk da gidan da iyayen Rafiq suke ya fi kyau sosai, amma wannan ma ba baya ba. Ga motoci nan haɗaɗɗu masu tsada daban-daban. Rafiq yana shiga katafaren falon gidan. Wata matashiya ce ba za ta wuce 50 years da ƙuruciyarta. Kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa. Ga kyan ƙira da dare. Tana ganin Rafiq ta saki murmushi tare da amsa sallamarsa. Kallonta ya zauna a hankali ya ce, "Anti, barka da hutawa." Wacce ya kira da ta ce, "Ɗana, ya aiki ya kuma school? Kana garin shine sai yau zaka zo mun?" Sai da ya ɗauki lokaci sannan ya ce, "Ki yi haƙuri anti, exam muke yi ne. Kin san in dai lafiya ai zan zo ko?" Ta ce, "Na sani, to ya school?" "Normal anti, bari na kawo maka abinci, me kika dafa ne?" Zai wuce tuwo ne? Da ƙyar ma fa ya bari na yi tuwon. Ka san komai dai yau ma ko cefane bai bayar ba. A yi mutum talaka wanda bai gaji arziki ba. Hawaye ne ya zubo mata ta ce, "Ina so ko yaya ne ya so ni ya kyautata min, amma haka ya gagara, sai ma ƙuntata min da yake kana gani dai. Anti, waye na ji an ce an kai shi prison a kan gidan su Spark?" Hankalin anti ya dawo kan Rafiq. Ta ce wani ɗan daudu ne mara imani ya kashe shi daga kawo shi gidan mutane. Anti ta kwashe labari ta faɗa wa Rafiq. Rafiq ya ce Allah ya kyauta, shi kam a ransa bai yadda ba sam. Yana da ja akan kisan domin ya san tsakanin Momi da mijinta irin zaman da suke. Ta ce sunansa ma wai Jamilu Hashim. Rafiq ya ce kawai. Sannan ya ce kina da kuɗi kuwa? Ta ce da ƙyar ma na samu na siyan kayan miya, sweetheart. Rafiq ya miƙe tare da zaro kuɗi 10,000 ya ce ki yi haƙuri da wannan, kin san 'yan makaranta. Ta miƙa hannu za ta karɓa kenan mai gidan ya shigo sanye cikin wata peach shadda 'yar gaske, yana sheƙi yana ƙamshi, shi ma ba wani babba ba ne. Rafiq ya ce sannu da zuwa. Wani kallon banza yi wa Rafiq yana ɗaure fuska ya ce ba na hana ka bata kuɗi ba, iyalina ko naka ba na son shishshigi. Wato kana nuna min ban iya riƙo ba ko? To ba za ta karɓa ba, ka je da kuɗinka. Ka fa dame ni, kar ka bari na hana ka zuwa gidan nan. Ina ɗaga maka ƙafa ba ka gani. Rafiq kuɗin sa ya karɓa ya kalli anti a sace, suka haɗa ido. Ya faki ido ya tura mata kuɗin a ƙasan kujera. Tana kallo ya ijiye ya fice abinsa. Wanda ta kira da Abba Na'im da Na'ima ya fara yayyafa mata ruwan masifa. Ya ce wallahi ki kiyaye ni Rumaisa. Ruma, ki kiyaye ni banza shashasha. Wato tona min asiri kike saboda kin raini Rafiq. Gani kike kamar ke kika haife shi, kar ki manta ɗan ƴar uwarki ne. Ƴar uwar taki ma da bata son Kike shiga sabgar ɗanta. In banda masifa ma kina juya baya kina juya ba kya haihuwa, ki haƙura da riƙe ɗan wani mana. Ya ja tsaki. Ta ce ka yi haƙuri, abincin fa. Bana ci. Ya juya ya wuce part ɗinsa fu dama ya riga ya ci nama mai rai da lafiya a wani joint mai tsada, a ƙoshe yake abinsa. Su Naila ana gobe ranar ziyara, dukkansu murna suke, musamman wanda suke da tabbaci za a zo musu daga gida. Ita kuwa Naila ba ta murna domin iyayenta ba su yarda da ita ba, shi yasa suka ce ba ita su kuma babu wanda zai zo wajenta ko an kai ta can, ta san halin ummanta. Amma haka suke ta tsafta suna gyara jikinsu kar a zo a gansu cikin ƙazanta. Naila tana kallon su ta zuba tagumi a inda ta idar da sallar la'asar, sallar ma a ɓoye take yin ta. A haka ma da ya sa ta shigo da ƙaramin mayafi a cikin wandonta a ɓoye. Duk Allah ya tsallakar da ita ba a kama ta ba. Addu'a take Allah ya rufa mata asiri kar a tarfa ta. Sai ta bari an fita makaranta take ɓuta tana yi ba nutsuwa saboda tsoro. Kullum ita ce ƙarshen fita school. Ta ce ya Allah kar ka bari a kama ni ko a gani da mayafi, kowa ya san iskancin 'yan daudu, sun yi imanin maza ba a kawo musu mace gidan ba. Shi yasa duk suka amince ɗan daudu ne. Allah ya sa ma ba su kama ta ba har yanzu. Kullum addu'a take kar a kama ta har ta fice a gidan. Kullum cikin faɗuwar gaba take. Wani wanda ake kira da Skola ɗan Daudu, baki har kunne ya samu Daudu mai kyau kamar mace. Wajen Naila ya ƙaraso yana rangwaɗa ya furta, budurwata ke wai ba za ki yi wankin ba? Ai ko sabulu na ara miki ki wanke kayanki. Ga wando da t-shirt ɗina ki saka. Naila ta ce ni ai ba wanda zai zo min, wa nake da shi da babana da ummata sun ce ba za su zo min ba. Na fi ma sa rai da yaya Musin, amma na san halin ummanmu, ko zan mutu ba za su kawo min ziyara ba. Ɗan Daudu Skola ya ce iye ke bari ɗan manzo, iye ke bari dan manzo. Ai shi kenan, amma baki sani ba ko sun huce. Kin yi fa sati ɗaya da zuwa nan Jamilu, ki samu dai ki yi tsafta. Ga farcen ki nan sun yi zaƙo-zaƙo. Haba Jamilu ta. Gashin ka buzu-buzu, ga kaya sun yi datti, gashi kina fama da susar bado. Abin ya yi yawa. Sai yanzu Naila ta tuna hannunta na gabanta, da sauri ta cire. Skola ya ce a kar ki ji kunyata, ai ɗaya muke, ni ma mace ce irin ka, sosa abinka kafin nan gaba ki aminta da ni na dinga lashe fol ɗin naka. A ranar akwai harka a haye cas he nanaye. Fito don Allah Jamilu baby mu wuce. Hannun Naila ya riƙe ta fuske da sauri ya saki da mamaki ya ce a wannan laushi kamar auduga, billahillazi kin ji za a yi bantan bala'i da ni akan ki 'yar uwa. I love you Jamilu. Dan Allah ni dai Jamila zan dinga kiran ki please. Naila ta kalli Skola tana hawayen ƙarya. Gwanin ban tausayi ta ce ni fa ba a sani sannan ba a hana ni, iyayena ma haƙuri suke da ni. Shi yasa ma ni fa ba a sa ni sannan ba a hana ni. Iyayena ma haƙuri suke da ni. Shi yasa ma da aka ce na kashe wani suka yadda. Ki je kawai zan yi tunani akan soyayyar. Skola ya yi tafi tare da bugar cinya yana fari ya ce shikenan ina jira tawa. Naila ta ce ba gwara ma na mutu na huta ba, gwara ƙazantar cuta ta kashe ni. Zuciyata ta buga kawai na huta. Bana jin magana. Ni yawa ba a sa ni, ni ba a sa ni ba a hana ni. Suna jin su kowa ya rabu da su. Shi kuwa Skola ya dage lallashin budurwarsa yake Jamilu tana ta shagwaɓa. Gajiya ya zaro 1000 ya ce ungo baby, ki je ki sha lemon kwalba ki sanyaya maƙoshinki. Naila ta ji wani daɗi ta karɓe ta ce thanks. Ya ce wow, yi min fari Jamilu na. Naila ta yi masa fari da ido. Ƙirji Skola ya dafe yana karairaya ya ce zan suma barna haka. Shi a dole ya samu budurwa namiji irinsa ɗan Daudu. Washe gari bayan mata an gama zuwa ziyarar su sannan aka buɗe maza su ma aka dinga zuwa. Wasu suna ta murna. Yau sun samu abincin gida suna ci, amma ban da Naila ko kare bai zo wajenta ba, ko ma fitowa bata yi ba saboda sai wanda aka zo wajensa suke fita. Kusan kowanne an zo masa suka dinga dawowa da sabulai da omo, rezo, sheva da tarkace daban-daban, amma ban da Naila mai kayan kala ɗaya. Ana koya musu karatun addini da na boko a ciki, ga sana'ar hannu iri-iri. Ita dai Naila sakar hannu a ƙeya Ita dai Naila sakar hannu a ƙeya koya mata a ciki da saka kayan sanyi, sai filin wasa idan sun yi niyya. Naila ranar wasa tana can ɗaki ba ta zuwa.
Duk sanda ta tuna iyayenta da 'yan gidansu kuma ta ci kuka ta ƙoshi. Hankalinta bai sake tashi ba sai da ziyara ta zo ta ga kusan kowanne ƙato an zo masa banda ita. A hakan ma su ɗan Indo da 'yan Daudu ne suke taimakonta da sabulu da omo. Gashi wani satin za ta fara period, ta rasa ina za ta samu pad, duk da sanyi ya kama ta bata san ko zai zo ba ko ba zai zo ba oho. Dare na yi sauro kamar zai cinye su, sauraye ne na hauka kamar yayi gwamnati bata ɗauki mataki ba yana zuba wa mutane cuta. Naila sai susa take ga cizon sauro, gashi yanzu duk tunani da baƙin ciki ya hana ta ma yin tsaftar ba sosai ba. Gashi ba wuta ma bare su samu su ga haske, ba kullum ake kunna musu inji ba. Cikin duhun daren kowanne a kwance yake. Ƙasa-ƙasa take jin maza 'yan guy suna numfashi suna ihunsu na daɗi, ga su kuma suna biya wa kansu da kansu buƙata. Kowane ɗaki haka suke yi idan dare ya yi. 'Yan iskan ƙarshe sai kalaman banza suke yi suna ihu da nishin daɗi. Duk sanda Naila ta ji hakan hankalinta tashi yake, ta ji a duniya ba ta buƙatar komai face namiji, mace ce mai buƙata. Amma yau da ke ciwon sanyi nata ya yi nisa ba ta ji ba sosai. Ta miƙe sumsum ta koma ɗakin malamai inda ya fi mata mutunci. Suna kirki ne ba su aikata alfasha, barcinta ta yi a can. Su na kirki ne ba su aikata alfasha, barcinta ta yi a can. Kafin biyu farcenta sun yi mugun zago-zago, duk ta fita a hayyacinta, ta rame ta yi duhu. Duk haskenta amma sai da ya ragu. Ana gobe ziyara Rafiq da abokansa Islam a Kano suka kwana a hotel kowanne da ɗakinsa. Washegari da safe bayan sun ci lafiyayyen kari, Islam ya fito shirye shirye cikin haɗaɗɗiyar shaddarsa mai kyau sea blue, ɗinkin 'yan gayu na 'yan zamani, yana ƙamshi. Ya saka hula kalar kayan. Ya yi knocking ɗakin Rafiq ya yi yana tsaye ya fesa turaruka. Sanye yake cikin ƙananan kaya masu mugun kyau na 'yan gayu. Riga mai dogon hannu mai tafe da hula, ba ta da nauyi sam. Sannan ya sauke hular a bayansa da wandonsa fari cif-cif ya tsuke gashinsa. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.